Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin hukunce-hukuncen juyayi. A shirin da ya gabata mun tsaya akan inda muka faɗi sharuɗa na shi wanda zai waƙafi. Daga cikin sharuɗan ya zama cewa shi wanda ya yi wannan waƙafin ya yi shi ne, na farko mutum ya zama baligi ne mai hankali. Idan ya zama baligi mai hankali, to don haka yaro ƙarami ba zai yi waƙafi ba, hakanan mahaukaci ba zai yi waƙafi ba. Sannan kuma ya zamanto cewa mutum ne ba mahjur ba, idan abin da zai waƙafi ya zama dukiya ne. Mahjur kuma wani lokacin tana iya kasancewa saboda ainihin shi mutum sahuhu ne, wawa ne, wawa da bai iya tasarrufi a cikin dukiya ba. Wannan mun yi bayaninsa. Mahjur alaihi yakan iya kasance saboda iflas, muflis ne, ai allazi aflasa malahu, mutumin da dukiyarsa ta ƙare, bashin da ake binsa ya fi ƙarfin dukiyar da ke hannunsa yawa, masu binsa bashi suna neman da ya biya su bashinsa. Wannan doka sai ta sa shi ya zamanto cewa an hana shi amfani da dukiyarsa. Wannan kuma ta sa muka ƙara yin nuni akan cewa da ake so a yi waƙafi a shari'a, ba so take mutum ya waƙafi yadda zai zo ya talauta kansa ya talauta iyalinsa ba. Ana so a komai wasaɗiya ake so, kuma mutum ya zama ya yi tsaka-tsaki. Ka ɗau wani abu a dukiyarka sai ka bayar da shi saboda Allah, wani kuma ka bar wa kanka da wanda iyalinka za su amfana da shi. Har muka yi ishara da cewa wannan kuma ma'abota addini wajibi su lura da wannan. Idan mutum a wani shauƙi ya ɗebe shi ya ce yanzu na mallaka dukiya ta gaba ɗaya, ko yanzu motar nan gaba ɗaya na ba da ita, alal aƙalla ɗan duba a ga shin motar nan da yake hawa tana iya motarsa ce da yake yin haya ya ɗau mutane ko ya ɗau kaya ya ci da iyalinsa, to kuma ya zo ya ba da mota ɗin, shauƙi ya ɗebe shi. To da shauƙin ne ya ɗebe shi, ya kamata a dawo da shi, sai a ce to shikenan, yanzu motar nan da ka bayar ka ba da ita ne ba ka da wata, kai kuma me kake da ita? Sai ce a ai ita ce taxi nake da ita, ina ɗaukan mutane daga gari kaza zuwa gari kaza. Sai a tambaye shi, to kuma kana da wata? A ita kenan da ne. To yanzu mecece sana'a da za ka yi? Na dogara ga Allah. Na'am, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Amma Allah ya sanya komai yana da sababi. Yanzu motar nan da ka ɗauka ka ce ka ba da ita, sai a ce to a'a gaskiya je ka ci gaba da harka da motar nan taka, ɗan abin da ka samu na wanda za ka iya taimakawa sai ka bayar bayan ka ci da iyalinka. Ko kuma ya zamanto gidansa ya zo ya ɗauko ya ce ya bayar da gidansa gaba ɗaya, kuma ba shi da wani gidan da zai zauna, ya fita kenan, shi ba shi da gida, to iyalinsa ya kai su ina? Shi ma ya kamata a saurare shi, a tambaye shi, wannan gida da ka ɗauka ka bayar, kana da wani gidan? Ba ka ba shi da shi. To yanzu da ƙyar ma ake neman yadda za a ci abinci, kuma gidan ma an ɗauka an je an ba da shi. To shi musulunci ba haka yake so kai ka zo ka bayar da abin da kai kuma za ka zo ka zauna babu ba. A tsaka-tsaki ake so ka yi amfani wa kanka, ka yi biya buƙatun iyalinka, kuma ka ɗauki wani abu shi ma fi sabilillahi, shi ma ka yi amfani da shi. Wannan a taƙaice kenan a wannan mas'ala. Akwai kuma mas'ala ta gaba, shine ahkamul waqf ɗin. Akwai kuma shuruɗul waqf. Shi ita kanta dukiyar da aka yi waƙafinta tana da sharuɗa. Waɗannan sharuɗa ɗin dole sai ta cika su. Daga cikin akwai sharaɗi na farko shine ya zama An yakuna al-malul mawqufu mamlukan, wato dukiyar da aka yi waƙafinta ta zama dukiya ce wacce ana iya mallaka ta, bi ma'ana ya halatta a mallake ta a shari'ance. Akwai abubuwan da shari'a ba ta yadda a mallaka ba. Misali, wani kaya ne na kiɗa na haramun, sai mutum ya ce wannan abin kiɗan na haramun na yi waƙafinsa. Wannan abin kiɗa na haramun ai bai halatta a yi amfani da shi ba, ma'ana shi wannan abin ba wani aiki da za a iya yi da shi wanda shari'a ta yadda. Kawai kiɗa ake, kuma kiɗan irin wanda shari'a ta haramta, domin akwai nau'in kiɗan da bai haramta ba, akwai kuma nau'in kiɗan da ya haramta. To wannan wani abu ne wanda ba za a iya yin amfani da shi ba sai a wajen kiɗan da ya haramta. Misali, sai mutum ya ce ya yi waƙafinsa. To wannan abin da yake babu wata jihatu maslaha fihi, babu wata jiha ainihin muhallala a cikinsa, ba wani halal a cikinsa, to bai halatta a yi waƙafinsa ba. Ko kuma mutum a ce ga wata na'ura misali, ko ga wasu abubuwa su ba wani abu ake da su ba sai dai a yi giya misali, inda da akwai, to sai ya ce ya yi waƙafinsa. Ko ya zamanto cewa ga wani ainihin gidan fasadi, kuma da wannan sifa ɗin ta fasadi ya ce ya yi waƙafinta, to shi ma bai halatta ba. Ma'ana dole duk abin da za a yi waƙafinsa ya zama shi a kan kansa abu ne wanda za a iya mallakarsa a shari'a a yi amfani da shi. Ko kuma mutum ya zo ya yi waƙafin abin da a shari'a ba ta haramta ba. Wannan abin da shari'a ba ta haramta ba, to kun ga wannan shine muƙabil ɗin wancan abin da shari'a ta haramta. Da haka idan mutum zai waƙafi, abin da za a yi waƙafinsa ita dukiyar sai ta zama wani abu ne da shari'a ta yadda a mallake shi. Idan shari'a ta haramta a mallake shi, to wannan bai halatta a sanya shi a matsayin waƙafi ba. Sannan sharaɗi na biyu kuma ya zama abin da aka yi waƙafinsa wani abu ne yana da manfa'a, yana da amfani, abu ne wanda za a iya amfana da shi. Idan ya zama na misali mutum ya yi waƙafin wani abu wanda wannan abin ba za a iya amfana da shi ba, to wannan waƙafi bai yiwu ba. Saboda menene? Saboda shi wannan abin ana so a yi waƙafi ne domin waƙafin nan a amfana da shi. Nau'i ne na sadaka amma da wata ma'ana ta daban. To me amfanin ka ba wa mutane ko ka yi waƙafin abin da ba zai wa amfana da shi ba? To shi ma wannan idan mutum ya yi waƙafin nan bai ba. Sannan sharaɗi na uku kuma shi ne ya zamanto cewa shi abin da aka yi waƙafinsa babu haƙƙin wasu a ciki. Ma'ana shi ne mutum kada ya zo ya yi waƙafin abin da yake akwai haƙƙin wasu. Misali, da mutum zai zama yana da wata gona, ko ga wani shago, ko ga wani gida, ko ga wata dukiya, a cikin wannan dukiyar akwai haƙƙin wasu, ko kuma tarayya ce tsakaninsa da wasu, sai kuma mutum sai ya zo ya ɗauki wannan abin ba tare da izinin waɗannan abokan tarayyar ba, ba kuma tare da izinin waɗannan da suke da haƙƙi a cikin ita wannan dukiyar ba, sai ya ce ya yi waƙafinta. To wannan ma bai halatta ba, wannan waƙafin bai yi ba. La yana aƙido hadhal waƙaf, wannan waƙafin bai yi ba. Saboda menene? Daga cikin sharuɗan waƙafi, ita dukiyar da za a yi waƙafi da ita ta zama dukiya ce wacce take babu haƙƙin wasu. Ta'abirin akhar shine cewa ta zama mamlukatan lil waqifi milkan ko mulkan tilqan, ta zama shi wanda ya yi waƙafin wannan dukiyar da ya yi waƙafinta ta zama ya mallake ta mallaka Ta saki ba ƙaidi, ma'ana gaba ɗaya tasa ce, babu haƙƙin wani a ciki, babu wani haƙƙi a ciki wanda zai hana shi tasarrufi da ita ta wannan janibi. To idan yi haka, to wannan waƙafin nasa sai a ce to a shari'ance waƙafin nasa yayi. Sannan kuma mutane sukan yi tambaya cewa wai yanzu mai gida ya mutu ko mahaifin wasu ya mutu, don su saman masa rahama da aikin alkhairi ya samu sadaka jariya da za ta ringa binsa, kawai sai suka ɗauki wani ɓangare na dukiyarsa sai suka ce bari a gina masallaci a yi masa waƙafi, ko kuma suka ɗau wani gini suka ce wannan ginin bari a mai da shi ya zama masallaci, ko suka ɗau wata ƙasa suka ce wannan ƙasar bari a mai da ita masallaci domin al'umma ta ringa shiga tana sallah, lada yana komawa ga wannan mamacin. To menene hukuncin haka? Hukunci shine idan mutum ya mutu ya bar dukiya, ai ba shi ya waƙafin ba, ya rasu ya bar dukiya. Mutanen nan sai suka ga saboda Imamu Husaini alaihi salatu wassalam bari mu yi waƙafi na wannan guri ya zama Husainiya ko ya zama masallaci ko ya zama makaranta. To idan kuna so wannan waƙafin naku ya zama shar'antacce, akwai buƙatar duk waɗannan magadan a tattara su, a gaya musu cewa to domin mu samar wa da wannan mahaifin namu sadaka jariya muna so mu yi wannan waƙafi albarkacin Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To a nan idan dukansu suka ce ba matsala mun yarda, ai abin nema ne wanda da dukiyarmu za mu ɗiba da aljihunmu mu yi ginin nan idan muna da shi, mu ce Allah ta'ala duk ladan da za ka bayar a kai wa mahaifin nan namu. Idan suka yi haka sai a ce to masha Allahu, shi kenan waƙafi sai ya halatta. Amma idan wasu suka ce a to fa gaskiyar magana dukiyar nan da mahaifinmu ya bari fa ba mu da wani abu, ɗan abin da ya bari ne za mu samu masalan in ɗan gida ne mu mallaka, ko kuma mu cika mu mallaki wani abu, ko kuma muna da buƙatun da za mu yi amfani da su, to ba su yadda ba, to a nan bai halatta a yi amfani da ita wannan dukiya ba, ko dai ya zama an fitar musu da tasu, ko kuma in ba zai yiwu a fitar musu da tasu ba, to bai halatta a yi wannan waƙafin ba. Saboda me? In an yi waƙafin zai shafi haƙƙinsu, su kuma yanzu suna da buƙata, ba za su iya bayar da shi akan wannan al'amari ba, ba su kuma da laifi. Akwai hanyoyi daban-daban na yi wa mamaci addu'a, ko kullum suka tashi suke masa addu'a, Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa a matsayinsu na 'ya'yansa. Su ma waɗannan 'ya'yan ai sadaka jariya ce, domin ka bar ɗan da zai yi maka addu'a shi ma sadaka jariya ce, kamar yadda muka karanta a cikin hadisai. Sannan daga cikin sharuɗa mun faɗi abu na farko, sharaɗi na farko, abin ya zama ana iya mallakarsa a shari'a. Wato duk abin da ake mallaka shine abin da ya zamanto cewa akwai wata jiha da za a yi amfani da ita ta halal. In ku kwata-kwata ba za a iya amfani da shi ba sai ta haram, to bai halatta ba. Sharaɗi na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu kuma muka faɗi cewa abin ya zama yana da amfani. Sharaɗi na huɗu muka faɗi cewa ya zama mallakakke ne ga wanda ya yi waƙafin, mallaka ta ba ƙaidi. To ga wani sharaɗi kuma, abin nan ya cika waɗancan sharuɗa, za a iya amfani da shi, sannan kuma wannan amfanin da za a yi da shi, da za mu ƙaddara akwai wani ɓangare na haram a cikin abu. Misali, mutum ne ya bar gida, gidan nan giya ake, ko ya bar wani kamfani, kamfanin nan giya ake da shi, sai ya zamanto mutum ya ce ya yi waƙafinsa. A shin wannan kamfanin za a iya yin amfani da shi akan wata jiha muhallala, wani yanayi wanda yake na halal? Ma'ana maimakon yanzu a matsa giya, za a yi tsimi, za a yi irin ruwan roba, za a iya yin lemo na kwalaba misali, za a iya yin wani juice misali. Sai aka Ai wannan gurin akwai wata jiha muhallala, akwai wani yanayi na halal da za a iya amfani da shi. To a nan ya halatta in aka yi waƙafin sai ya zamanto cewa tunda ma'ana shi sai dai in cewa a'a ya yi waƙafin wannan gurin da sharaɗin sai dai a yi giya. A to wannan waƙafi bai ba, domin sharaɗin sai dai a yi giya wal iyazu billahi. Ko kuma ya ce wani gida ne yake da shi, wannan gidan wal iyazu billahi gida ne na karuwai misali, ajallakumullah. Sai ya ce ya yi waƙafin wannan gidan dan mata masu zaman kansu su ringa zama a ciki. To wannan yanayi da ya yi shi ne a wani yanayi wanda shari'a ba ta halatta a yi amfani da guri da irin wannan yanayi ba. To wannan waƙafi bai ba. Amma idan cewa ya wancan gidan nasa da mata masu zaman kansu suke ciki, ko kuma wancan kamfani nasa da ake matsa giya a ciki, yanzu ya yi waƙafinsa. A waƙafin nan bai ƙayyade ba, bai sharɗanta cewa sai a yi amfani da shi da wannan hanya ta fasadi ba, wal iyazu billahi. Kuma bai ƙayyade wancan kamfanin da a sana'anta abin da yake shari'a ba ta yadda ba. A'a, za a iya sarrafa shi ta wata hanya ta halal, maimakon a yi giya a matsa lemo, maimakon a yi giya a yi lemon kwalaba, a yi minerals, maimakon a yi giya a yi ruwan roba, maimakon a yi giya a ringa tace pure water, maimakon a yi giya a yi sarrafa shi wani yanayi wanda yake na halal. Wancan gidan kuma maimakon mata masu zaman kansu su zauna su yi fasadi, a'a, mutane sai su zauna wanda ba fasadi suke a ciki ba, su zauna su yi zaman haya misali. Ko kuma wannan gidan a sarrafa shi ya zama yanzu ba wannan barnar ake batun da shi yanzu ginin ya bayar ba tare da ya ƙayyade shi da sai an yi wani mummunan aiki ba. To a nan ya halatta a yi amfani da wannan wuri domin ainihin waƙafi. To idan muka tafi a gurguje za mu ga cewa bayan mun faɗi sharaɗin wanda zai waƙafi, mun faɗi sharaɗin dukiyar da za a yi waƙafinta a taƙaice, to su kuma waɗanda za su amfana da waƙafin su ma ai akwai buƙatar a san su. Mutum yana so ya ce ina son na yi waƙafi na dukiyata saboda tun al'amari na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Sai aka ce to shin yanzu sharaɗi ne waɗanda za su amfana da shi wannan abin dukiyar sharaɗi ne su zamanto musulmi ne ko kuwa? To amsa ita ce ba sharaɗi ne waɗanda za su amfana da abin su zama musulmi ba. Akwai wata fuska guda biyu a nan. Fuska ta farko shine idan abin nan ba zai yi wa a amfana da shi ba sai dai musulmi ne kawai zai amfana da shi. Misali ya ce ga wasu kiristoci ya yi musu waƙafin masallaci, su kuma kiristocin nan ba musulmi ba ne, ba za su iya amfana da wannan masallacin ba saboda sai dai su yi sallah misali. Kuma su ba sa son su rabu da wannan masallacin musulmi su yi sallah. Ko kuma ya zamanto to wannan sifa ɗin in muka kalla sharaɗin ba zai su amfana da shi ba. A idan kuma ya zama wani abu ne wanda ba lallai sai musulmi ne zai amfana da shi ba. A'a, rijiya ce ya haƙa bohol ya ce ya yi waƙafi ga waɗannan kiristoci, wala Allah watan wata rana zuciyarsu ta karkata da musulunci. To wannan babu matsala, ai shi amfani da ruwa ai ba sharaɗanta sai musulmi ne zai amfani da ruwa ba. To ta wannan sharaɗi babu matsala, za su iya amfani da wannan kuma waƙafin da aka yayi. Saboda ana gaya mun lokaci ya ƙure, za mu dakata a nan sai a saurare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.